7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci gudanar da bincike kan manyan kamfanonin fasaha na duniya da suka hada da Meta da X da wasu kamfanonin fasahar AI da ke aiki a Najeriya. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta dage lallai sai dillalan mai sun rage farashi yadda zai daidaita da sauƙi da aka samu a kasuwannin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren jirage marasa matuƙa ya kashe akalla ƙananan yara 330 a Sudan cikin watanni 6 na farkon wannan shekara. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ziyara a Siriya irinta na farko a wani da wani shugaba daga ƙasashen yammacin Turai ke yi tun bayan kafa sabuwar gwamnati a 2024. Akwai mu da labaran wasanni. To kai tsaye za mu je ga labaran. Kamar yadda aka ji watakila kanan labaran, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumar kare hakkin masu saye umarnin fara binciken manyan kamfanoni da suka hada da Meta da X da kuma shafuka da ke kirkirar hotuna ta bidiyo da fasahar AI kan zargin amfani ko kuma satar ayyukan kafofin yada labarai na ƙasar. Ga Nasiru Sani da ƙarin bayani.
Wannan mataki ya biyo bayan takardar korafi na haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jarida ta NPO da ƙungiyoyin NPAN da NUJ da BON da GOCOP da ke ƙarƙashinta suka aike wa gwamnatin tarayyar Najeriya. Umarnin gwamnatin ga hukumar FCCPC na cikin wata wasiƙa da ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya rattaba wa hannu. A cewar sanarwar, binciken zai mayar da hankali wajen yin duba game da korafin da kafafen yada labaran suka gabatar kan tasirin irin waɗannan ayyuka a tsarin yada labaran ƙasar. Takardar ƙarar ta bayyana sunayen manyan kafofi irin su Meta da Alphabet da X wadda aka fi sani da Twitter da wasu shafukan da ake amfani da AI waɗanda ke aiki a Najeriya, inda suke zargin su da rashin mutunta dokoki da kuma satar ayyukansu ko kuma sauya musu ma'ana. Da yake martani game da umarnin, shugaban FCCPC Tunji Bello ya ce hukumar za ta gudanar da sahihin bincike a bayyane kuma mai ɗauke da hujjoji.
To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na magance matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar ta hanyar amfani da fasahohin zamani da ƙarfafa ayyukan leƙen asiri da kuma sabunta rundunar sojin ƙasa. Da yake jawabi jiya Litinin yayin babban taron ƙarshe na bikin ranar sojojin Najeriya na wannan shekara da na ƙungiyar sojojin ƙasa na Afirka a Fatakwal na jihar Rivers, Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaba Tinubu, ya ce gwamnati za ta ci gaba da gina ƙarfin soji don magance barazanar tsaro da ke ci gaba da ƙaruwa. Muna Najeriya, inda gwamnati ta dage matatar man Dangote da sauran dillalan mai na cikin gida su rage farashin man fetur ta yadda zai daidaita da faduwar darajar mai a kasuwannin duniya. Ƙaramin minista mai wato na mai Heineken Lokpobiri ya jaddada buƙatar yayin ganawa da dillalai da sauran masu ruwa da tsakiya harkokin mai jiya Litinin a Abuja. Yana mai cewa dole duk wani ragi ya yi daidai da yadda farashin mai ya sauka zuwa dala 70 daga sama da 100 da ya haura saboda yaƙin Iran. Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu a Najeriya Ipman, ya bayyana mana matsayarsu.
Ita gwamnati ta ce tana son a sauƙaƙa ma al'umma domin su samu sauƙi. Mu ma gaskiya abin da muke fata kenan. Amma babbar damuwar da ake fuskanta, wannan mai mu ma muna sayan shi ga Dangote Refinery da kuma sauran private depots. To kuma idan muka je muka so waɗannan kayayyaki, to kaga tunda raguwar da suka yi muna ga saye shine in mu kuma idan muka zo za mu rage ma talakawa. Sa'annan kuma idan ka duba ai turan da aka ce wannan gurɓataccen mai ɗin ya fara sauka, to farashin farin mai ɗin shi ma fetur kenan shi ma ya ci gaba da ragewa.
Gwamnati na ganin farashin bai daidai da yadda kasuwannin duniya ke tafiya ba, la'akari da cewa an samu sauƙi sosai sakamakon dakatar da wannan yaƙin.
Eh to, kamar mu ka san dillallan 'yan kasuwan mai masu zaman kansu, ka san mu mun dogara ne ga man da aka saida muna a cikin ƙasa. Sa'annan akwai shawarorin da muka basuwa a kai ga gwamnati. Muka ce yana da kyau gwamnati, tunda akwai refinery ba na Dangote kaɗai ba, su yi ƙoƙari su tadda waɗannan refinery mana domin su fara aiki.
A Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan mai a Najeriya. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatar da janye dukkan jami'an diflomasiyarta daga Burkina Faso jiya Litinin, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yanke hulɗar diflomasiyya da Faransar a ƙarshen watan Yuni.